من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al'umma wanda suke bibiyan mu cikin wannan karatu na wannan littafi, wato Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da ila Allah wahada. Yau insha Allah za mu tashi karatu na 15 a cikin wannan littafi wanda yake kawo mana wato girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da abin da ya shafi fikon Annabi Muhammad a cikin dukkanin halitta. Mun tsaya a cikin hadisai wanda suke karantar da mu game da wannan, musamman hadisin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu wanda ya rawaita daga Annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu ya faɗi cewa Allah ya kasa halitta kashi uku. Da ya halitta ga baki ɗaya ya kasa su kashi uku ne. Kashi na farko Allah sai ya kasa shi kashi biyu. Kashi biyun nan su ne ake cewa wa ashabul yamin wa ashabul shimal. Sannan kuma annabi shine cikin ashabul yamin wanda Allah albarka ya musu albarkan cewa zai ba su cikin rahmarsa. Hasali ma annabi ce ni ne jagoran duk wani mai albarka. Sannan kashi na biyu Allah ya kasa su kashi uku, ya sanya su ashabul maimanati, ashabul mash'amati, was-sabiquna as-sabiqun. Wannan ula'ikal muqarrabun, manzo Allah ya ce wa ana minas sabiqin wa ana khairus sabiqin. Manzo Allah ya ce nan ma ni ne first class, duk wani wanda kuma ya shiga wannan wajen ni ne jagoransa. Kashi na uku su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya su inna ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min nafsin wahida wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Wannan ma manzo Allah sallallahu yake cewa lallai ni ne wanda ya nafi kowa gida mai kyau, babu walam ara bani abin afdala min bani Hashim. Wata rana mala'ika Jibril ya zo saba Annabi Muhammad, manzo Allah yana zaune. Bayan ya gaida annabi da irin gaisuwan da ya saba yi, sai ce ya Rasulallahi, na kewaye bangon duniya da faɗanta, amma duk da na je ban ga wani mutum mai daraja kamar ka ba ya Rasulallahi. Duk da cewa mala'ika Jibril ya kai sako Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu da kowa, amma sai ke cewa bai taɓa ganin wani ɗa irin Annabi Muhammad ba. Sannan kuma ya Rasulullah, ba kai ba, a dangi da zuri'a da gida ban ga wani gida da ya kai gidanka ba. Ban fansa Abi Talibin, mahaifin Imam Ali alaihi salam, da ɗansa Talib ibn Abi Talib suka rera wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam tun kafin lokacin bayyanan annabta. Sai da haka za mu tashi faslun, fasali ne da zai mana bayani wa amma ma ahadallahu lahu fi qadami nabuwatihi wa zakarahu, abinda Ubangiji ya yi alkawari wa manzo Allah na cewa tun tuntuni shi annabi annabi ne. Sannan min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Nan fasalin yake cewa a wannan babi tabbacin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ne tun kafin bayyanan annabtarsa. Sannan Annabi Muhammadu annabi ne tun kafin zuwan yayan Annabi Adam. Manzon Allah sallallahu cikar halitta. Zan tabbatar da wannan ne dogaro ga maganan Alqadi Iyad, sai dai in abin da ya zama na tarihi to wannan Alqadi Iyad bai kawo komai na tarihi ba a wannan babi. Zan ɗauko daga wasu maraji ne in tabbatar da su, domin koyaushe a ka'idar rubutu za ka yi nakali ne daga wanda ka cirato. To wato amana ilmiya, al'amana ilmiya za ta tabbatar wa mutum dole ya ɗauko ya nuna kuma maraji da yanda ya ciro. Wannan duk maganan da za mu kawo na wanda suka shafi ayoyi da hadisai to zai koma ga wanda ya karanta al-Shifan al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi. To abin da yake faɗi a nan, Allah yana gaya mana cewa a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar da cewa manzon Allah sallama shine farkon halitta. Koko Alkur'ani ya yi ramzi, ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani wanda suka yi ramzi suke nuni da cewa halittar manzan Allah ya gabaci halittar dukkanin annabawa. Sannan mukamin manzan Allah na annabta da mukaminsa na buwaya da isa a wajen Allah tun kafin Annabi Adamu, kafin Annabi Nuhu, kafin Annabi Musa, kafin Annabi Isa.
Daga cikinsa shine wannan aya na suratu Ali Imran. Allah yana gaya mana: wa idh akhadha Allahu misaqan nabiyina, ko kuma nabiyina, lama atitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna, qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Wannan ayan abin da Allah yake faɗi cewa ya Rasulullahi, ka ba su labari. A fasar malaman tafsiri, wa dhkur shine wa iz akhadna, wa iz akhadna, ka tuna ya Rasulullahi, ka ba da labari wa al'ummanka. Wa iz akhadna minan nabiyina misaqahum, ka tuna wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, kuma ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma wajibi ne za ku taimake shi. Ko a lokacin kana cikin annabta sai manzo Allah bayyana, to sunan annabtanka ya zamto mai taimako. Imma la tu'minun nabiyyi, ka shiga cikin mutanen Madina, imma la tansurunnahu, ka shiga mutanen Madina, ko la tu'minun nabiyyi, ka shiga cikin Lansarawa. Duk wani annabi da yayi zamani da Annabi Muhammadu, to da wannan annabin yana cikin sahabbai ne. Da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da girmansa, kasancewansa kalimullahi ne, yayi zamani da manzon Allah, da yau ana ƙirga cikin muhajirai ko cikin lansarawa. Da Annabi Isa yayi zamani da Annabi Muhammadu, da dukkanin girman da Allah ya masa na ruhin Allah, da yau yana tare da lansarawa ne ko muhajirai. Da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ake ce mishi Khalilur Rahman, yayi zamani da Annabi Muhammadu, da yau sunansa na cikin sahabban annabi ne, imma mutan Madina ko imma mutan Makka. Duk annabin ko da a ce zai zamani da manzan Allah, ya zamto bai shiga cikin tawagan mutan Madina ko Makka ba, da wannan annabin annabtansa daga wannan ranar an shafe ta. Wannan ya ishe mu karanta kissan Sayyidina Umar ibn Khattab. Lokacin da manzan Allah ya bayyana da annabtarsa, Sayyidina Umar yana daga cikin mutum na 40 a musulunci. Bayan ya yi imani, kamar yadda littattafan tarihi suka tabbatar, sai ya zamto Sayyidina Umar ibn Khattab yana zuwa da Attaura gaban manzan Allah, sai yana karantawa a matsayin mutum ne mai son karatu da son bibiyar littattafai na annabawa. Wata rana manzan Allah ya kalli Sayyidina Umar ya ce masa: wallahi ya Umar, law kana Musa wa Isa hayyaini lama wasi'ahuma illa ittiba'i. Yace wannan littafin da kake ɗaukowa na Annabi Musa da wanda kake ɗaukowa na Annabi Isa, da a ce dukkaninsu suna raye, babu abin da zai taimake su sai dai su bar annabtansu, su bar abin da suke kai, su zo su bi ni. Domin wannan shine ar-rahmatul muhdat, ar-rahmatul mutlaqa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ashe babu wani annabi da zai zamo ya cika da annabtarsa sai ya sallama wa manzon Allah. Shi yasa bayanin wannan aya take kan bayanin cewa la tu'minunna bihi wa la tansurunna, za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Tukunna annabawa suka ce eh. Allah ya ce: a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Allah ya ce: kun tabbata? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun yi alkawari cewa inda za ku bayyana da annabta sai ku ji labarin ga Annabi Muhammadu, za ku bar annabtan ku bi manzon Allah? Qalu aqrarna, suka ce wallahi mun tabbata. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, ku shaida, ni kuma na sa hannu. Ubangiji shine farkon wanda ya shaida a tabbacin annabtar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya idan muka lura yake cewa wa fi ma'anaha ma ruwiya an Ali ibn Abi Talib. Daga ma'anar wannan ayan za mu fahimci ruwayan hadisi da aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, Imam Ali alaihi salam karramallahu wajahu, kala yana cewa: lam yab'ath Allahu nabiyyan min ladun Adama illa wa akhadha alaihi al-ahda fi Muhammadin la in bu'isa sallallahu alaihi wasallam, fi Muhammadin la in bu'isa wa huwa hayyun la yu'minunna bihi ko la yu'minanna bihi wa la yansuranna wa ya'khudhu al-ahda bidhalika ala qaumihi. Imam Ali alaihi salam yana faɗi cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa aiko wani annabi ba tun da kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai wannan annabin sharaɗin karɓan annabtansa Allah ya ce masa: yaya za ka yi yau a ce na turo ka matsayinka na annabi, kana cikin kira zuwa ga Allah, sai kuma annabi na Annabi Muhammad ya bayyana? Idan ya bayyana, za ka ci gaba da annabci ne kana kira zuwa ga Allah, ko za ka bi shi? Kowane annabi sai ya amsa wa Allah cewa zan bar annabtan nan nawa, zan bi Annabi Muhammadu. Tukun Allah subhanahu wataala zai ce na ka ɗau alkawari? Ya ce na ɗau alkawari. Ka ɗau alkawarin kuma zaka gaya wa mutanenka? Sai ya ce eh ya Ubangiji, zan gaya wa mutane na. Wannan yasa ne ma za mu ji daga cikin yadda ake hakaito mana, ya zo a cikin littafin At-Taura sifofin Annabi Muhammad, ya zo a cikin Zabura cikin sifofin manzon Allah, ya zo a cikin Linjila. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari Yanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake bayanin shi, da yanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake bayanin shi, da yanda sauran annaba suke bayanin shi. Idan muka duba aya na Alqur'ani, Allah yana ba mu labari: zalika mathaluhum fit Tawra wa masaluhum fil Injili kadhar'in akhraja shad'ahu fa'adharahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wannan Allah yana mana at-Taura da Zabura duka akwai sifofin manzon Allah, ba annabi ba, hatta sahabbai, wa'innan sahabban da suke tare da shi akwai sifofin su, wasu ma da sunayen su. Idan muka koma kuma cikin Suratul Saffi, nan ma za mu ji Allah ya kara gaya mana yanda Allah yake ba mu labari akan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, yana gaya musu: wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad. Yana ce ina muku albishir da wani annabin da zai zo min ba'di ismuhu Ahmad, da ya zo bayana sunan shi Ahmadu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya nuna cewa ashe dukkanin annabi sai ya sanar wa 'ya'yansa cewa lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zo, in kun ga shi ku imani da shi. Ya tabbata a ruwayoyi, ko da akwai wanda ruwayan da ba su da ƙarfi, Annabi Adam alaihi salatu wassalam wasiyar sama da ya bar wa 'ya'yansa shine ya musu wasiya da ku yi imani da Annabi Muhammad. Ya yi wasiya wa babban ɗansa da sauran 'ya'yansa tun daga kan Shesu wanda ya fi jan shi jiki. Annabi Adamu da ya zo zai bar duniya, ya kira Shesu yake ce masa: ya Shesu, idza aradta an tas'al Allah ta'ala aw an tadhkura rabbaka fadhkur inda ismihi isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace kai Shesu, ina so in maka wasiya, idan har kana so ka kira sunan Allah, to kafin ka kama sunan Ubangiji, ko kuma in ka kama sunan Ubangiji, a bayan ka ce Allahu, ka hada da sunan Annabi Muhammadu. Yace masa: Shesu, inni ɗibtu samawati wal ardi falam ara mawdi'an illa wa isma Muhammadin maktub. Yace na hau sararin samaniya, ko ina idan naje sai na ga sunan Annabi Muhammadu an rubuta Muhammadur Rasulullah. Yace na zauna cikin aljanna, abin da ke rubuce aljanna Muhammadur Rasulullah. Na zauna a cikin itaciyar Tuba, duk abin da ke cikin nan ma Muhammadur Rasulullah. Sidratul Muntaha Muhammadur Rasulullah. Labulayen aljanna abin da ke rubuce Muhammadur Rasulullah. Kwanukan aljanna abin da nan ma Allah ya masa ado da shi shine Muhammadur Rasulullah. Yace wa fi hurul in, hatta hurul ini abin adon wuyarsu akwai a rubuce an rubuta Muhammadur Rasulullah. Kwanan aljanna, labulayen aljanna, duk wani irin abin da ka sani mai ba da ƙaye, to Allah ya mai ado ne da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wasiya na farko mafi girma da Annabi Adam ya yi wa ɗansa Shisu. Wannan yasa za mu gani dukkanin annabawa sai sun yi wasiya wa na baya cewa lallai ku kula da wanda za a haifa da wanda zai zo sunan shi Annabi Muhammad. Wannan yasa Annabi Adamu baya dainawa duk lokacin da ya kama sunan Allah, to zai tawassuli da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai sun tabbatar da wannan karatu da muke tabbatarwa. To anan shi yasa yake cewa al-Imam Suddi shi ma ya rawaita daga Qatada shi ma akan cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si. Manzo Allah yana cewa ni ne a farkon annabawa a halitta, sannan kuma ni ne ƙarshen annabawa a aiki. Dukkanin annabawa kafin Annabi Adamu a cuɗanya shi ma an riga halitta ta, amma kuma an aiko ni ne bayansa, kasancewar in zo in cike dukkanin sako, babu wani annabin da ya cancanta ya zo bayana. Fa ana al-aqibu alladhi la nabiyya ba'dahu. Falidhalika dhukira fil ayati muqaddaman ala Nuhin. Sai da aka nema ayin Alqur'ani take kara mana bayani: wa idh akadna minan nabiyina misaqahum, sai Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Lokacin da Allah yake so ya nuna cewa su a annabawa wane ne na farko, wane ne kuma wanda aka fara karɓan sako a wajensa, sai Allah ya ce wa iz akhadna minan nabiyina misaqahum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari daga wajen annabawa. Sai Allah ya fara cewa minka, daga kai Annabi Muhammadu, wa min Nuhin, tukun aka ce Annabi Nuhu, tukun Ibrahima, tukun Musa, tukun Isa ibn Maryam. Duka sai aka jero su inda suka zo a zamanin su, amma sai aka kawo shi a farko. Kuma wani girmamawa na biyu, kowa sai aka kwala sunansa, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, amma shi Allah sai ya sa kinaya don girmamawa. Sai Allah ya ce wa minka ya Rasulullah, mun karɓa sako daga gare ka. Allah sai ya ɓoye sunan annabi domin girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To wannan Annabi sallama shine farko a halittan annabawa, shine kuma ƙarshe wajen karɓan saƙo. Wannan Allah ya haka ne domin idan manzon Allah ya zo babu wani hujja da ya rage. Qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah yana gaya mana cewa lalle Annabi sallama shine hujja cikakkiya wanda bayan shi babu wani abin da ya rage. Hakan nan ya tabbata a hadisin al-Irbad ibn Sariya as-Sulami. Wannan sahabi ya rawaita hadisi daga Muhammad manzo Allah ya inni Abdullahi wa khatimun nabiyyin wa innama lam jadilun fi nati wa ana da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa ibn Maryam wa kana Adamu fil azali yukanna bi abi Muhammadin wa abi al-bashar. Wannan ruwaya manzo cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne,